Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wanda ya ga an masa hisabi, hisabi mai sauƙi a cikin filin tashin alkiyama. Ga abin da Shafar Gani Annabulsi ya ambata a cikin mujalladi na 2, shafi na 421, babi da yake magana, babi na 17, babi da yake magana akan maganar tashin alkiyama da hisabi da mizani da littattafai da siraɗi da abin da yake saduwa da haka. Yake cewa duk wanda ya ga a cikin mafarki an mai hisabi, hisabi mai sauƙi, lallai wannan mafarkinsa na nuna cewa matarsa da abokinsa lalle za su zamanto masu sauƙi, masu tausasawa a gare shi. Kuma duk wanda ya ga an mai hisabi mai tsanani, lalle yana nuna cewa zai samu asara babba a cikin rayuwarsa ta duniya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin Suratul Talaqi aya ta 7, fasaunaha hisaban shadida. To da haka duk wanda ya mafarkin an masa hisabi, hisabi mai sauƙi, duk wanda ya ga Allah da kanshi ne yake mashi hisabi, an sanya ayyukansa a cikin wurin aji a da wurin awon watan mizani, kuma ya ga hasanarsa, ma'ana ayyuka na alkhairinsa sun rinjaye na banza, gaskiya yana cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe su, kuma lalle an wajabta masa shiga aljanna, kuma zai samu babban lada. Lalle haƙiƙa duk wanda ya ga mummunan aikinsa ya rinjaye kyakkyawa, ana tsorace masa ayyukan addininsa, akwai matsala a ciki. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.